Ittifaqan farilla ne. To amma inda malamai suke saɓani shine shin a sallah satrul aurati ɗin a cikin sallah yana cikin sharuɗa ne na ingancin sallah ko yaya? To nan ne dai inda suka yi saɓani, kamar yadda a jiya mun kawo bayanai na malamai akai. Sannan mun ji cewa yin sallah da tufa guda ɗaya shi ma duka jiya mun ji a cikin Imam Bukhari ya kawo mana dalilai a hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda a hadisi mu na ƙarshe na jiya ma yake cewa man salla fi sawbin wahidin falyukhalif baina tarafai. In tufan kaɗai ne za ka yi sallah, to ka saba tsakanin gefensa, ka saba ya zama ka rufe, yadda in kai ruku'i ko sujuda ba za a ga tsireci ba zai bayyana ba. Sai ci gaban karatunmu na yau. A malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim, babun idza kana thawbu dayyiqan. Na ga nan ne ko? Babun idza kana thawbu dayyiqan, babin wanda yake mana bayani ko wanda zai mana bayani idza kana thawbu dayyiqan, idan tufafinka ya zama ya kuntata, yayi kunci, ma'ana tufar taka ta zama ƙarama ce ba babba ba ce, ba za ta yi maka yadda za ta rufe maka jiki gaba ɗaya ba. To idan za ka yi sallah da wannan tufar, ya ya kamata ka yi? Shine zai gaya mana a cikin wannan babi insha Allah. حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا فليح بن سليمان عن سعيد بن الحارث قال سألنا جابر بن عبد الله عن الصلاة في الثوب الواحد. Daga Sa'idu dan Haris ya ce mun tambayi Jabir dan Abdullahi, jalilin sahabin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun tambaye shi anis salati fi thawbil wahidi, game da sallah da tufa ɗaya, mayafin ka ɗaya in zaka yi sallah da shi yaya? Faƙala, sai dai Jabiru ɗan Abdullahi radiyallahu anhu sai ya ce game da wato yin sallah cikin tufa guda ɗaya kuke tambaya, kamar ka ce haka misali, to sai ɗauko ba da amsar, sai yake so ya ba da shi a aikace ko kuma a yadda abin ya kasance mara a aikace. Shine sai ya ce karajitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama, na fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ba'dhi asfarihi, cikin shashin tafiye-tafiye na annabi masu albarka. A cikin tafiye-tafiyen da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, inji Jabiru dan Abdullahi ya ce to a wataran ina cikin tawagar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita da su, saboda sahabbai sukan girmama tafiyarsu, fitansu da manzon Allah. A ce har kana cikin tawagar da annabi zai yi tafiya, aka yi tafiya tare da kai a ciki, to sahabbai sukan girmama wannan makami ne a gurinsu, a ce annabi ya fita da su, babban makami ne. To shine a nan ya ce cikin fitar da muka yi da annabi, faji'tu lailatan li ba'di amri, da dare ya ce sai na tafi cikin shashin wasu bukatu, wasu al'amura, ko na shi ko dai aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi cikin wasu al'amura. To fitan kuma sai ya zama da daddare ne, kamar an yada zango, shi kuma sai na Jabiru sai ya fita. Da ya fita ya je aikan da annabi ya mar, ko cikin wani al'amari da ya fita, da ya je ya dawo, shine sai ya ce fa wajadtuhu, sai na samu annabi sallallahu alaihi wasallama yusalli, yana yin sallah. Da ya dawo sai ta da manzon Allah yana yin sallah. Wa alayya thawbun wahidun, ni kuma lokacin ina da tufa guda ɗaya, mayafi na ɗaya. Fash tamaltu bihi, sai na nade jikina da shi.
Wa sallaitu ila janibihi, sai ne sallah a gefen Annabi mai albarka, ma'ana na tsaya a gefensa na bishi. Balan man sarafa, lokacin da Annabi ya sallame, ƙala, sai ya ce wa Jabiru ɗan Abdullah: "Masura ya Jabir, yaya tafiyar taka cikin daren nan yake, ya Jabir?" Fa akhbartuhu bi hajati, sai na bashi labarin duk bukatu da na yi a cikin wannan tafiya. Falamma faraktu, lokacin da na gama bashi labari, ƙala, sai ya ce min: Ma hazal ishtimalu, ma hazal ishtimalu, me wannan lullubin da kai na lokacin da ka lulluɓe jikinka, allazi ra'aitu, wannan da in gan shi ka tattare a jikinka, ka tattare jikinka da wannan mayafi? Qultu, sai ne ce: kana saubun, ai tufa ce, mayafi ne, ya'ani daqun, mayafin mai kunci ne, ba babba ba ne. Ƙala, sai Annabi ya ce mar: fa in kana wasi'an, to ai ba haka za ka yi ba, idan mayafin naka babba ne, wasi, mai yalwa ne, faltahib bihi, sai ka lulluɓa da shi, sai ka rufe jikinka karb da shi. Ɗaya kenan ba. Wa in kana dayyiqan, in kuma ya zama mayafin ba babba ba ne, mai kunci ne, ƙarami ne, fatta zirbihi, sai kai kwarjale da shi, ma'ana sai ka ɗaura shi kamar yadda za a ce ɗaurin cibiya ko ɗaurin ƙirji kenan ko? Ma'ana dai ya zama ya rufe maka tsirecin. In ƙarami ne, ga yadda za ka yi da shi, amma in babba ne, to sai ka rufe jiki gaba ɗaya. In kuma mai ƙunci ne, to sai ka kai kwarjale da shi, yadda in ka ɗaura shi kamar zani, kaga ka rufe tsirecin da ake tsoron kada tsirecin ya bayyana. Ina fata mun gane. To abin da aka nuna mana kenan, shi yasa nan shine mahall nafsu na babi, tunda dama sai ya ce babu idza kana saubu dayyiqan, idan tufan ka ya zama mai kunci, to ga yadda zaka yi. Imam al-Bukhari shine sai ka wannan hadisi na Sayyidina Jabir, ya ce ga yadda abin yake, in mai yalwa ne ga yadda zaka yi, in kuma tufan mai kunci ne, to ga yadda zaka yi da shi. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني أبو حازم عن سهل قال، daga Sahal ƙala ya ce: kana rijalun yusalluna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama. Kana rijalun, wasu mazaje sun kasance, kana rijalun, wasu mazaje sun kasance, yusalluna, suna yin sallah, ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aqidi uzurihim ala a'naqihim, sun ɗaura mayafansu a bisa wuyansu, ma'ana sun sa shi sun ɗaure, ka hay'atis sibyan, kamar ka hay'atis sibyan, kamar yadda irin yadda yara suke yi din. Mun gane ɗaurin? Irin jiya mun faɗi sunan shi ko? A menene? Yawa, irin kolo ɗin nan. Yara sun fi yin shi ai. Ka hay'atis sibyan. To, da sai suke irin wannan ɗaurin, wasu daga cikin sahabbai kenan. Sukan yi irin wannan shigar sai su bi Annabi sallah. Shine sai ya ce wa qala lin nisa'i, sai a ce da mata da yake a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sahun baya can na ƙarshe mata ne. A sahun ƙarshe na can baya, to a nan mata suke tsayawa su yi nasu sahun. Shi yasa da mai ya ce khairul saffin rijali awwaluha, mafi alkhairin sahun maza shine farko, ya zama sahun namiji na farko ya fi alheri. Mafi sharrin sahun namiji sahun baya, mafi alkhairin sahun mace kuma sahun baya, mafi sharrin sahun mace sahun gaba. Ma'ana in dai a sallah ne, to ka samu sahun farko. Mun gane, in dai kai namiji ne. In kuma mace ce, to sahunta mafi alheri shine sahun baya, wanda daga ita ba namiji a baya. Mu kula da wannan sosai. Ko a masallacin Juma'a, to ya zama na sahun da mata za su tsaya ya zama gefensu daban, baya ne. Mun gane, Maza ya zama su ne a sahun gaba, yadda ba za ku hango su ba. Mun gane ai. To su kuma ya zama sahunsu can baya. To shine a nan yake cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama su waɗannan mazaje na sahabbai suna yin sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗaurin wannan mayafin nasu wanda ya yi sama, sun ɗaure jikin wuyansu. Wa ƙala nisa, sai Annabi ya sa ake gaya wa mata ya cewa a sanar da mata wanda suke sahun baya, la tarfa'ana ru'usakunna, kar ku yi saurin daga kawukanku a sujuda, hatta yastawi rijalu julusan, sai kun tabbatar sahun maza na gaban ku sun dawo sun daidaita sun zauna. Mun gane ai. Sai sun dawo sun daidaita sun zauna tukuna sai ku dago. To me ake tsoro kenan a nan? Yawwa, ana tsoron kada saboda ɗagewar mayafin nasu ya zama da kaga kilan an yi in kai sujuda dole zai ɗago aiko. Yawwa, to wanda yake bayan ka kila tsirecin zai iya bayyana in ta zo bisa larura. To sai ake cewa mata da suke sahun baya, kar ku ɗago daga sujudar ku sai kun tabbatar sahun maza sun dawo sun zauna a zaune tukuna sai ku ɗago. Akwai hikima a ciki ai. Yawwa, to kaga har yanzu ne babin iza kana saubu dayyiqan, har yanzu yana magana akan kuncin tufar. Idan tufa ta zama mai kunci ana amfani da ita wajen sallah. In mai kunci ce ga yadda za ka yi, in mai yalwa ce ka rufe jikinka gaba ɗaya, in kuma mai kunci ce to sai ya zamana kayi kwarjale da shi, ko wancan ɗaurin da shi wannan hadisin na wannan na yanzu yake gaya mana kenan. Ina ba ta mu fahimci bayanin. Yawa, to wannan shine yake nuna cewa kar su ɗago sai in sun tabbatar maza sun ɗago. Babu salati fil jubbati shamiya, babi na yin sallah cikin jubba, wato tufa, jubba tufa ce ta irin su gashi ɗin nan, kuma sai zamana shamiya an yi ta ne ta Sham. Lokacin Sham ba ƙasar musulmai ba ce, sukan ƙero tufa su kawo daga can, sukan yi tufas sai su kawo cikin Larabawa, musulmai kuma su saya su yi amfani da shi. To yaya sallah da irin wannan tufa? Wa qala al-Hasan, al-Hasan ya ce fi siyabi, cikin tufar da yansuju hal majusiyu, tufar da ba majusi yake sakawa, lam yara biha ba'san, ya ce babu laifi da ita. Tufa ce amma ba majusi ne, pagan ne yake sakawa. Yawwa, arne wanda shi kwata-kwata ma ba shi da addini. Yawwa, to shine yake saka wannan tufafin. To wai zai yi musulmi ya sa ya sallah da shi? Yawa, shine abin da yake magana. Mun gane ai. Tufar ba musulmi ne suke yi ba, majus pagan ne, arna ne suke yi, kuma su kawo musulmi ya saya ya sa kuma ya yi amfani da shi. Wai yaya? To shine a nan sai Imam Bukhari da ya kawo hakan sai ya kawo magana ya ce qala al-Hasan fi siyabi yansu hal majusi, tufar da ba majusi yake yi ya saka ta, lam yara biha ba'asan, ya ce babu laifi da ita. Shi ya ce ba laifi, zaka iya yin kasawa kai sallah da shi. Wa qala Ma'mar, Ma'mar sai ya ce ra'aytu zuhuriyya yalbasu min siyabil Yaman, ya ce yana ganin Imam Zuhuri yana sanya tufar da aka kawo ta daga Yemen, masu biga bil bauli, tufar da aka rina ta da bawali da fitsari. Eh, tufar da cikin kayan rinin aka sa fitsari. Aka yawa aka rina da shi, lalle ka sinadarin abin nan rinin kenan ko? Yawa, to amma mu gane ba fa fitsarin mutum ba. Yawa, Fitsarin dabbar da aka halitta cin namanta. A cikin fitsari fitsarin nan yanzu kamar fitsarin raƙumi, ai yana da ƙarfi, shi ya saka ma ai wanda suke ganin yin amfani da shi wajen sha ya halatta ɗin sun fi son fresh. Yawa, wanda yanzu nan abin da raƙumin yayi. Yawa, yanzu nan. Yawa, yanzu nan yayi shi. To an fi son kai amfani da wannan, amma ba wanda aka zuba shi a galan ko wani guri haka ya tsima ɗin nan ba, wanda in ka buɗe za ga kamar yayi gas.
Suna ɗan bugarwa.
To shi wannan ba a buƙatar wajen sha a yi amfani da shi. Sun fi so a yi amfani da wanda yanzu nan aka tare shi, to sai ka sha shi, ya fi amfani. Domin hadisin da ya kawo maganar amfani da shi, Annabi ta ya ce ku kai su wajen raƙuman a ba su nonon su sha, kuma a tare fitsarin yanzu nan sun yi a ba su su sha. Ina fata mun gane. Amma ba wanda aka je shi kwana biyu uku ana ta yawo da shi a gari alƙali bai ƙare ba, a kai shi jajimaji. Yawwa, akwai gas. To maimakon ƙile ba da magani sai ba da wata cuta daban. To shi ya saka irin wannan fitsarin in ya fara wannan gas ɗin, wala Allah ba za a rasa wani sinadari a ciki wanda in an zuba a cikin kayan rini, yawwa, zai ƙara ƙarfafa rinin wannan tufafin. To shine a nan ya ce babu laifi, ya ce a Ma'amar ya ce na ga Imamu Zuhuri yalbasu min siyabil Yaman, yana sanya tufar da aka kawo ta daga Yaman, masu biga bil bauli, wanda aka rina ta da bawali. Yawa, bawalin dabbar da aka halatta cin naman ta. Wa salla Aliyun, haka Sayyidina Ali yayi sallah fi saubin, cikin tufa da gaira maksur, wadda ba a wanke ba. Wadda aka kadin, yawa, ba a wanke ta ba kuma ya sanya ya sallah ne. Saboda shi addini gaba ɗaya sauƙi ne, babu tsanani a cikin shi. Amma wasu suka ce a wanke yafi, in an wanke sannan sai a saka. Mun gane. حدثنا يحيى قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن مغيرة بن شعبة قال ya ce kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, cikin bulaguro. To idan muka duba wancan maganar na tufar da aka rina ta da irin wannan ko saƙar Sham ko Yemen. A yanzu misali ne zan mana, tunda al'adar mu ta kawo ko talauci zan ce ko menene dai, ana amfani da tufar da ba ta musulmi ba.
Kaman gwanjo.
Yawwa, kamar gwanjo.
Ina saka.
Ana ka gwanjo ko? Kuma musulmi ya siya ya sa ya amfani da shi. Kuma mafi yawan wannan gwanjon na inda ake kan ba na musulmi ba ne. Mun gane ai. To kenan kaga ashe in an kashi me ya kamata yi? A wanke shi. Kai musulmi kafin kai amfani da shi sai ka wanke shi. Yawwa. To kuma nan wankewar ta fuska biyu. Farko dai ka tabbatar ka wanke da mutlaƙin ruwa wanda zai fidda najasa. Ka fita a shakka in kai haka ko? Ka fita a shakka in ka wanke shi da mutlaƙin ruwa, to ka tabbatar najasar babu. To na biyu kuma sai ta fuskar kiwon lafiya. Shin bai zo da wata cuta ba? Wannan shi ma ya kamata a duba shi. Ko? Shin bai zo da wata cuta ba? Yawwa, yanzu kaga wai har ina ganin ai talaucin bai kai haka ba a arewa ko? Yanzu har an kai har irin breziya ɗin da ake kawa mata suna saya suna amfani. Kaga bai yi ba. Har su irin pant ana kawo kuma mata sai su je su saya, ta zo ta sa da brazier da pant ɗin duka su sa. Kaga wannan ya kamata musulmi ya zama wayayye. Kayan da baka san na waye ba, kuma kayan nan Zato mafi rinjaye shine daga wurin inda ba musulmai ba ne ake kawo shi. A kunce dilar, a rataye wannan gwanjan na breziya ko fan, kuma mata musulmai su saya suna amfani da shi. Kaga cutarwa ta fuskoki guda biyu. Na farko, ya zo da najasa shi, tunda su arna ne ba san tsarki ba. Yawwa, al'ada ne ta a jiki, a amunan janaba ne ta a jiki, kaga duk ba ku sani ba. Ta kawo kuma an saya, an zo an sa, an yi amfani da shi, kin yi sallah kila da shi. Sannan na biyu, ta fuskar kiwon lafiya, baki san cutar da yake jikinta ba, wanda ya fito ya taɓa jikin wannan tufafin nata, kuma kin zo kin saka a jikinki, baki san cutar da zai haifar miki ba, ta ɓangaren sa shi a ta fuskar breziya ko ta fuskar shi fan, wanda ya kamata iyayenmu musulmai su zama wayayyu a wannan ɓangaren. Duk arhasa ki bar shi, karki siye shi. Kuma kamata yayi ma hukumar kiwon lafiya ta sa ido a wannan ɓangaren. Hukumar kiwon lafiya ta sa ido a wannan ɓangaren. Duk inda aka ga breziya da pant wanda na gwanjo ne aka kawo, bai kamata hukumar kiwon lafiya ta bari musulmai suna saya suna amfani da shi ba, saboda cutarwa ta fuska biyu: cutarwa ta addini, cutarwa ta abin da ya shafi kiwon lafiya. Ba san cutar da za a ɗauka. Ina fata mun gane. To saboda haka ya kamata ko kai da zaka je ka sayo wandonka na gwanjo ka zo ka sa, to ka tabbatar ka tsarkake shi kafin ka yi amfani da shi, saboda zato mafi ƙarfi an kawo shi daga gurin wanda ba musulmi ba. In mun kula a wannan hadisin, shi abin da hadisi yake nunawa, saƙa shi, saƙawar tashi ɗin wanda ba musulmi ba ne ya saƙa. Yawwa, shi wannan ba matsala, ba mishkila a kan shi. Yawwa, to amma wannan wanda muke magana a kan shi, shi wanda ba musulmi ba ne, kafiri ne, arne, ya yi amfani da shi. Bayan ya yi amfani da shi ya bari, kuma kai ka zo ka ƙara ɗauka ka sa ka yi amfani da shi, wanda shi ba mai tsarki ba ne a karan kanshi. Innamal mushrikuna najasun, su kansu najasa ne, sannan ga najasa ta ɓangaren abin da ya fito a jikinsu, ko na al'adarsu, ko na abin da ya shafi janaba, ko na mai kama da haka. Wanda hatta su in baya suke ba sa tsarki, in fitsari ta yi ba ta tsarki, in al'ada ta yi ba ruwanta, ba ta wankan janaba, wankan ɗaukewar al'ada dan ya ɗauke, ga ba wankan ma tsarkake jikin gaba ɗaya, ba cikakken tsarki a tare da ita. Kuma ke mai tsarki musulma ɗahira, ki zo ki ɗauka ki amfani da shi. Akwai gyara a wannan fuskar. Ya kamata iyayenmu mata su kula da addininsu da lafiyarsu. Ya kamata kuma hukumar kiwon lafiya tun daga kan ƙaramar hukuma har jiha har sama ya zama suna sa ido a wannan ɓangaren don su tabbatar sun sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu. Ina fata mun gane. A nan da yake magana sai ya ce ƙala kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, an Mugira bin Shu'ba ƙala kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi safari. Yace na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam fi safari, a cikin tafiya ta balaguro. Faƙala, sai ya ce mun, ya Mugira, in ji annabi kini, ya ce ya Mugira, ya ce mu kuzul idawa, karɓi wannan salkar, riƙe wannan salkar. Kuzul idawa, riƙe mana salkar nan. Misali ko a ce riƙe butar nan ko riƙe jarkar nan da ruwa ke ciki. Sai ya karɓa. Da ya karɓa, fa akastu ha, ya ce sai na karɓa. Fanɗalaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, hatta tawara anni, ya ce har ya fakku ga bari na. Faqada hajatahu, ya biya buƙatar sa ya dawo. Wa alaihi jubba shamiya, a jikinsa kuma akwai jubban nan ta tsirar Sham. Yawwa, kaga dai har yanzu maganar in ka ɗauko nafsin babin a as-salatu fil jubbati shamiya. Yawwa, To wannan jubar ta saƙar Sham ita ce a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai shi Imam Mugira ɗan Shu'uba sai ya zo yana zuba wa Annabi ruwa don ya alwala na wannan sarkar. Ladabi da biyayya irin na sahabbai, sukan zuba Annabi ne ruwa don ya alwala. To yana zuba Annabi ruwa yana alwala. Wannan sahabi ya dace ko? Ya rabauta. Shine sai ya ce fa zahaba liyukhrija yadahu min kummiha. Annabi sai ya zama yana so ya cire hannayensa masu albarka min kummiha, ta hannun rigar. Misali yanzu in zaka yi alwala, zaka ja hannun rigar haka sama yi, in ba mai lin ba ne. In mai lin ne zaka cire lin, sai ka tattare hannun rigar saboda ka samu damar da zaka wanke hannunka. Haka ne ai. To shine ya ce fa zahaba li yukhrija yadahu. Annabi sai ya zamana zai cire hannunsa mai albarka min kummiha, ta hannun rigar, ta hannun wannan jubbar. Fadaqat, sai hannun rigar ta yi kunci. Yawwa, ta yi kuncin da ba zai yi a fidda hannu ba. Mun gane? Fa akraja yadahu min asfaliha, shine sai ya fiddo hannun nasa ta ƙasar rigar. Mun gane ai? Yawwa, ta ƙasar rigar, min asfaliha, ta ƙasa maimakon ta nan. To sai aka zaro hannun gaba ɗaya kamar za a cire rigar, sai aka fiddo hannun ta ƙasa. Allah ya ji kan malam, lokacin da yake fassara mana nan, sai ya cire hannayensa da hannun rigar, sai ya sa ta ƙasa, sai ya fiddo, ya ce kun ga yadda manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam. To shi ne ya ce fa zaqat fa akraja yadahu min asfaliha. Shi ne sai ya ce fa sababtu alaihi, sai na zo na zuba mishi ruwa. Fa tawadda'a, sai alwala, wudu'ahu lis-salati, alwala irin tashi mai albarka ta Annabi, lis-salati, saboda yin sallah. Wa masaha ala kuffaihi, sai ya shafa akan huffinsa guda biyu masu albarka. Thumma salla, sannan yayi sallah. A hadisin Imam Malik da yake Muwadda, in ba mu manta ba, da ya zuba masa ruwa yayi alwala, ya zo ga shafar kai mai albarka da kwakula kunne, ai har ya ce sai niyyar zai kwabe huffin Annabi. Sai ya ce da'ahu ma, ya ce basu, ya ce na sanya su ɗahirata ni, na sa su ne da alwala, saboda haka ba sai an kwabe an wanke ƙafafu ba, za a yi shafa da akan huffi. Sai manzo Allah ya shafa akan huffinsa. Imam Malik haka ya kawo hadisi. Anan bai kawo wancan maganar na niyyar fa ahawaitu an anzi'a huffaihi, cire mar huffinsa, bai kawo wannan ba anan. Sai magana kawai akan shafar huffi din. Summa salla, sannan sai Annabi ya salla. To kaga ina mahallin shahid a cikin babin? Mahallin shahid a cikin babin, wa alaihi jubbatun shamiyya. Yawwa, Annabi yana sanye da wannan jubba ta kira Sham, saƙar Sham. Shine mahallin shahid ko? Sannan kuma sannan ya ce wa masaha ala kufai summa salla, sannan yayi sallah. Kaga magana ta fita, ga rigar a jikin shi kuma gashi yayi sallah da ita. Kaga kenan babu salati fil jubbati shamiyya. Karatun ya fita ba? Yawwa. Babu karahati ta'arri fi salati wa gairiha. Nan kuma babu ne na karhancin ta'arri, tsireci, mutum ya bayyana tsirecinsa, fi salati, a cikin sallah, wa gairiha, ko watan sallah. Ma'ana ba a so a sallah mura haka za a yi shi, a juya shi sai ya zama haka. Ma'ana ba a so ka bayyana tsirecinka, ba zai juyu ba. Ba a so ka bayyana tsirecinka a cikin sallah. Can shine wurin da zai tafi, ba zai taho ta haka ba. Ba a so ka bayyana tsirecinka a cikin sallah. Mun gane ai. Wa gairi haka, ba sallah ba ko wani sallah ba. Ma'ana wai ko ba a sallah ba ne ba a so ka bar tsirecin ka waje. Akwai wata al'ada da ake yi, in an je wanka kogi, sai ga mutum a bakin kogi ya kwaɓe tsirara yana yin wanka. Ana yi ko? Inda za a ke ganin sa. To addini bai yarda da wannan ba, ba a so.
Ba so ka yi tsirara. Yawwa, yadda za ke ganin tsirecinka ba a so. Musulunci bai yadda ka bar ka yi tsireci ba. Kenan me ya kamata mutum ya yi? Gajeren wando? Ko dai ya ɗiba ya koma gefe ba, ko kuma ya je inda ba za a gan shi ba. Eh, ko ya koma inda ba za a gan shi ba. Eh, saboda ai shi ma gajeren wandon akwai inda zai bari na tsireci, ba zai rufe tsireci gaba ɗaya ba. Yawwa, yawwa, shi tsirecin namiji daga ina zuwa ina ne? Wa auratul rajuli min surratihi ila rukubatayhi. Yawwa, daga cibiyarka zuwa guwawunka shine tsirecin namiji ko? Yawwa, wa auratul rajuli min surratihi ila rukubatayhi, daga cibiya zuwa guwawunka guda biyu, duk wannan tsirara ne, ba a so a gani daga cibiya zuwa gwiwa. To gajeren wando ai ina ga ba zai rufe wannan duka. Eh? Yawwa, to kaga dole kenan sai in wannan kake so, to sai ka samu inda zai rufe wannan ɗin gaba ɗaya kenan ko? In misali da tufar kake so ka yi kenan. To kuma haka haka bai zama wanka ba, tunda dattin gurin ba zai fita ba. Yawwa, kaga dattin gurin ba zai fita ba. In wankan janaba ne ma har yanzu kaga ba a samu cikakken wanka ba. Yawwa, to ala ayyi halin dai maganar da ake yi a nan, duk yadda za ka yi dai ka daina bayyana tsirecin. Ba a so a bar tsireci, kana namiji ka bar tsirecin ka, ko kina mace ki bar tsirecin ki. Kenan in shi ɗa namiji ne tsirecinsa shine min auratihi ila rukubatayhi, daga cibiya zuwa guwawu. Kenan in za ka sa wando ya zama ƙasa da gwiwa shine zai fi kyau, irin tirikwata ɗin nan, shi ya je ƙasa da gwiwa ai ko? Yawwa, to wannan shine cikakken gajeren wandon da zaka iya. Eh, to amma kaga asali su nasu na Larabawan za ga sama da cibiya ne. Na. Eh. Eh, duk larura ce ba a so. Duk ba a so, ba haka aka so ba. Shi ma za a yi magana a cikin babu dukan Allah da cikin kitab ɗin nan, insha Allah za mu samu wannan bayani. Mun gane. To, mun ji tsirecin namiji wa auratul rajuli min surratihi ila, to tsirecin mace kuma fa. Eh? Wal mar'atu kulluha auratun illa alwajha wal kaffaini. Illa alwajha wal kaffaini. To, magana da suka ce al mar'atu kulluha auratu, mace dukkan ta ita tsirara ce. Dukkan ta tsirara ce, wannan a wata mazhabar kawai haka suka ce babu istisna'i. Eh, ba istisna'in masu fuska da hannu, suka ce dukkan ta kawai tsirara ce ita. Suka ce ana magana fuska ne ai fitina ta fi ma faruwa a fuska. Mun gane ai. In tafi ne shi ma na yana kawo tashi fitinar in aka yi wannan. A'a, ƙunshi da lalle, in aka yi lalle zai ja hankali. In ka kula kuma sun fi ɗaga hannun suka yi lalla. Ko ba haka ba? Yawwa, mafi yawa dai matanmu na aure in suka yi za su nuna mana hannun sun fi ɗagawa in sun yi lalle. In ba su yi lalle ba ba sa so ka ga hannun nasu, ko ba haka ba ne? To wannan matarka ta aure kenan, to ya kuma wanda za ta fita waje? Mun gane? Amma fa wannan a wata mazhaba. Yawwa, to amma a mazhabar mu ta Malikiya ina jin ko da abin nan Hanafiya ne ko Shafi'iya ne, su suka ce a'a, illal wajha wal kaffaini, banda fuska da tafi. Shi a Malikiya wannan tabbas ne ma ba saɓani kawai. Inda sabanin yake, wato ayar da ta ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Magana tana kan illa ma zahara minha wa la yubdina zinatahunna illa Ma zahara minha, kar su bayyana adansu da suka yi, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana. Shine sai suka ce su a Malikiya suka ce illa ma zahara minha shine alwajh wal kaffaini, tafinta da fuskarta. Shi yasa ma suka ce a aikin hajji ba a yadda mace ta rufe fuskarta ta sa safar hannu ba, saboda shi wannan ba tsireci ba ne. Mun gane ai. Wasu kuma suka ce a'a, ko a aikin hajjin idan an san kyanta zai iya jawo fitina, in ta je inda maza za ta iya sakin niqab, yawa in ta rufe tana wucewa kuma sai ta cire shi. Akwai malaman da suke wannan maganar kamar haka. To ala ayyi halin ne, tsirecin namiji ga yadda yake, tsirecin mace ga yadda yake. To wannan din abin da ba a buƙata shine karahiyati at-ta'arri fi salati wa ghairiha, karhancin barin tsireci a cikin sallah ko kuma a wajen sallah kenan ko wani sallah. A taƙaice dai ba a buƙatar namiji ko mace ya zama mutum yana barin tsirecinsa, babu kyau. Kenan a waje ne ba a yadda ka sa gajeren wando ko ka kwanta ba. Ana yi ko ba yi? Musamman a kwanciyar zafin nan, mutum sai fito waje daga sai gajeren wando. Ana yi ko? Eh? To ya zamana gajeren wando ka ya zama ya rufe cibiya zuwa ƙasa da gwiwar ka, ya ga rufe gwiwarka yadda ko ka ɗaga wandon ba zai sauko ba. Amma sai malamai suka ce in kamar gajeren wandon kake so ka kwanta da shi, to ya zamana a cikin gida ne tare da iyalinka. Yawwa, in a cikin gida kake wannan kana cikin rufin asiri ko wajen iyali, wani ya suka ce babu damuwa. Amma saɓanin haka ba a so, saɓanin haka ba a san shi. Muna gane karatun sosai? Yawwa, shi yasa ma ko a cikin gidan sai suka ce ba a so mutum ya zama daga shi sai mayafi kawai, mutum tsirara ya ruhu da mayafi kawai, babu wando ko gajere a jikinsa, kawai ya rufe dan an ja mayafin shikenan, shi babu tsirecinsa ya bayyana. Ba a buƙatar wannan. Ko a cikin gidanka ne akwai malaman da suka ce ba a yarda da haka. Ina fata mun gane. To tunda akwai ire-iren waɗannan, ya kamata mu zama a waye a addinin. Duk abin da mutum zai yi ya zama yana yin shi akan wayewa ta addini. Me ne aka hana ni in kauce wannan abu? Me ne ake so a yi ne in yi ƙoƙarin aikata wannan abin gwargwadon iyawa? Wannan shine wayewa ta addinin Musulunci. Amma ba a so duk abin da aka ce ba a yi kuma mutum yi ƙoƙarin yi, akwai gidadanci a ciki. Yawwa, domin ji dai yadda ba a son bayyana tsiraici. Haka mace ita ma ta kiyaye ta rufe tsirecinta. Ko a ina ne mace zama ta kiyaye rufe tsirecinta, musamman ma su mata. In ya zama na mace al'ada ta bayyana tsiraici, to a nan suke cin karo da shedanu, shayaɗinul insi wal jinni, duka za ta iya cin karo da su. Wanda take bayyana tsiraici, kaga namijin da yake akwai shedana a tare da shi, da ya ganta ta bayyana tsiraici kawai shi kuma zai kwaɗayin yi magana da ita ne. Saɓanin wadda ta rufe jikinta, yanzu ta rufe jikinta karb tana tafiya, musamman ma da ɗan niƙab ɗinta, waye zai kula ta? Ko ba matar aure ba ce zai ji tsoron cewa ko matar aure ce ko? Yawwa, rufe tsiraici a gun musulmi abu ne mai muhimmanci, haka musamman ma a gun ƴa mace. Musamman a gun ƴa mace rufe tsiraici abu ne mai muhimmanci sosai, yana kiyaye mata muru'arta, mutuncinta, addininta, lafiyarta. Zai kare mata mutuncinta, zai kare mata addininta, zai kare mata lafiyarta. Rufe tsiraici a gun mace yana kare mata mutunci, ya kare mata addini, ya kare mata lafiya. Zai kare mata mutuncinta, ba za a keta mata alfarmarta ba. Zai kare mata addininta, ba zai bari a keta mata addininta ba. Zai kare mata lafiyarta, shedani ba zai kusace ta don ya keta mata alfarmar lafiyarta ba. Ma'ana ba za ta ci karo da shedanin da zai sa mata rashin lafiya ba. Saboda haka lalle rufe tsireci, kula da rufe tsireci a gun mace yana ba da wannan abubuwan guda uku.
Kare mata mutuncinta, kare mata addininta, kare mata kuma lafiyarta. Saboda haka a kula da wannan sosai. Allah sa mu gane. To shine a nan ya ce babu karahiyati ta'arri fi salati wa ghairiha, babu na karhancin ta'arri, rufe, wato barin tsireci cikin sallah da wani sallah. حدثنا مطر بن الفضل قال حدثنا روح قال حدثنا زكريا بن إسحاق حدثنا عمر بن دينار قال سمعت جابر بن عبد الله، ya ce na ji Jabiru Umar dan Dinari, ya ce na ji Jabiru dan Abdullahi yuhaddisu, yana ba da labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle manzon Allah mai tsira da aminci, kana ya kasance yanqulu ma'ahumul hijarata lil ka'bati wa alaihi izaru. Wannan magana ce ta qablal bi'sa, kafin a ba annabi cewa ka bayyana manzanci, lokacin bai fara kira a Makka ba, kafin aika ne. Mun gane, ana so a nuna maka shi ba annabi qabla al-bi'sa wa ba'da shi ma'sum ne, kuma sannan mahfuz ne, abin tsarewa ne. Allah zai kiyaye shi daga dukkan wani abu, ba za a bari ya aikata wani abu wanda ba shi ne ba. Sannan kamar annabi qabla al-bi'sa ma ana ɗaukan karatu cikin mu'amalar shi da rayuwar shi kafin ya bayyana manzanci ma ana ɗauka a yi amfani da abin da ake yana aikatawa. Domin lokacin da aka gina Ka'aba, Laraba suka gina Ka'aba, da aka zo ana so a ɗauki Hajarul Aswad a ɗaura a jikin inda yake, a ɗauka a ɗaura shi a jikin Ka'aba inda yake. To su Laraba da yake ƙabila ƙabila ne, ƙabilar gidan wani, ƙabilar bani wani, ƙabilar bani wani. To wannan dutsen na Hajar al-Aswadi a ɗauka a liƙa shi a jikin Ka'aba kuma wata alfarma ce mai zaman kanta. Shi a gini dai ka san za ku iya haɗuwa duka, kowa ya kawo gudunmawa a gina masallaci. To amma ɗaukan dutsen mutum ɗaya biyu za su yi ɗauka su leƙa. To sai ake tunanin wace ƙabila ce za ta ɗauka ta leƙa. Duk ƙabilar da ta ɗauka ta leƙa, to ta farauto wa kanta wata alfarma ta musamman a cikin Larabawa. Ya za a yi? Wannan ƙabila ta ce a mu za mu, wannan ƙabila ta ce ina, mu ne masu liƙawa. Wannan ƙabila ta ce a mu ya kamata ku bari mu liƙa Hajar al-Aswad. To ana cikin haka suka ce yanzu yadda za a yi, ku bari kowa ya samu guri ya zauna. Inda za ka shigo harami, ƙofar da za ka shigo ka zo harami wajen Ka'aba, kawai a kalli nan, duk mutumin da ya fara shigowa to a bar masa alƙalancin duk abin da yake kawai duk ƙabila mu yadda. Wanda ya fara shigowa in ya ce ƙabila kaza ce za ta leƙa, to mun yadda kawai. Za ka ce shikenan, an yadda, an yadda, yayi, to a zauna a jira a ga mai shigowa. Can sai ga sayyidul anbiya wal mursalin, sai ga al'amin ya shigo. Dama suna ce masa al'amin tun kafin ai kasuwan shi al'amin. Annabi yana shigowa ya suka ce alhamdulillah, suka ce shi ke ɗan ma kaya tsinki a gindin kaba. Saboda haka ga al'amin ya shigo, kawai a jira abin da al'amin ya ce an gama. Sun yadda da tun kafin bi'isa. To da ya zo suka ce ya al'amin, ga halin da muke ciki, an gina Ka'aba, gashi ana so a liƙa Hajar al-Aswad, amma kowace kabila ta ce ita za ta liƙa. Shi yasa sai muka yi ittifaki cewa duk wanda ya shigo in mun ba shi alƙalanci, in ya ce ayi kaza kawai nashi za mu, in ya ce wannan kabila ce za ta liƙa mun yadda. Saboda haka yanzu muna jiran mu ji alƙalancinka, me za ka ce? Annabi sai ya ce ai mai sauƙi ne. Sai ya cire mayafinsa mai albarka, sai ya shimfiɗa, sai ya ɗauko Hajar al-Aswadi da hannun shi, sai ya ɗaura akan mayafin. Sai ya ce ƙabilun guda nawa ne? Sai aka ce ƙabilar Kabilar bani wane, bani wane, bani wane ne. Ya ce to kowace kabila ta kawo mutum ɗaya. Eh, kowace kabila ta kawo mutum ɗaya. Idan ta kawo su zo, in suka haɗu, da suka kawo mutum ɗaɗɗaya aka haɗu, sai ce to ku zo, kowa ya sa hannunsa ya kama wannan mayafin. Kun kama? Ya to ku ɗaga. Da suka ɗaga ya ka zo jikin Ka'aba. Da aka zo daidai inda za a liƙa, sai Annabi ya ɗauka da hannun shi mai albarka, sai ya liƙa Hajar al-Aswad ya zauna zam. Sai ya ce to kun ga ai kowa ya yi tarayya cikin aikin liƙa wannan dutsen. Sai suka ce mun yadda, mun yadda, wannan yayi. To shi ya saka na ce mana shi tun kafin bi isa ma ana amfani da ra'ayin shi da ya kawo tun kafin ya bayyana risala, ana kuma duba irin abin da yake don a ɗauka a koyi da shi, sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ai. To a nan shine malam da ya kawo wannan babin lokaci bai ba ko za mu ajiye sati mu shiga babin kenan? Ha? Ko da saura za mu iya shiga babin? To shi da sai ya ce a samitu Jabir ibn Abdullah yuhaddisu, na ji Jabir dan Abdullah yana ba da labarin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lallai manzon Allah mai tsira da aminci, kana ya kasance yanqulu ma'ahumul hijara, yana ɗauko dutsen gina Ka'aba da su. Kowa an haɗa shi da ɗan uwansa cewa za mu gina Ka'aba, ku ɗauko mana birkin bulok ɗin da za a gina Ka'aba. Ana ɗauko su a kawo duwatsu ne da dutse aka gina lil Ka'aba, na gina Ka'aba. To Annabi sai suke tare da Sayyidina Abbas, amminsa, dan uwan mahaifinsa Sayyidina Abbas radiyallahu anhu. To ya zamana da shi suke ɗaukowa. Wa alaihi izaruhu, Annabi yana tare da mayafinsa mai albarka wanda yake rufe da shi. Fa qala lahu al-Abbas, sai na Abbas sai ya ce mar ammuhu, ammunsa kenan, sai ce yabna aki, ya ce ya dan dan uwana, law halalta izaraka, da ka kunce wannan izar din naka, faja'altahu ala manki baika, ka sanya shi akan kafadunka, dunal hijara, kuma bayan dutsen da yake suna ɗaura shi dutsen a cikin mayafin sai su ɗauka saboda daɗin ɗauka. To shine sai ya ce masa da ka ɗaura mayafin naka akan kafaɗinka masu albarka, saboda wai ɗaura abin nan dutse, yadda za ka ɗaura dutse in ka ɗauka ka saba ka ɗaura shi akan wannan izar ɗin, za ka ji daɗin kawo ai. Mun gane ai. Fa hallahu faja'alahu ala mankibihi, ya ɗauka ya ɗaura akan kafaɗa shi. Kuma daman jiya na gaya mana mayafinsu guda nawa ne? Guda biyu ko? Sukan akwai wanda za ka yi kwarjale da shi, akwai wanda za ka yafa, ko kuma guda ɗaya ka kewaye jikinka da shi. Fasa ƙaɗan magashiyan alaihi. To da ya niyyar bin umarnin baffan nashi cikin shawarar da ya bashi, fasa kaɗan magashiyan alaihi, Annabi sai faɗi ya suma. Mun gane ai. Ma'ana wai tunda an yi maganar cirewa, akwai alamar me? Akwai alamar wani gu na jiki zai bayyana. To shi kuma ba Annabi kafin bi isa tun yana yaro ma shi Allah yana tsare kayan shi, ba za a bari yi wani abin da za a ce ya wane yi kaza ba. Yawwa, shine mai ishiriniya yake cewa mahudun bi hibzillahi fi kulli hay'atin wa fi hali iladin wa fi hali nash'atin. Haka mai ishiriniya yake, mahudun bi hibzillah, Annabi an kewaye shi da tsaro na Allah, fi kulli hayatin, a kowace hay'a, amma na a kowace kama, a kowane irin yanayi, Annabi an kewaye shi da tsaro. Mahudun bi hibzillah fi kulli hayatin wa fi hali iladin, haka lokacin haihuwa, wa fi hali nash'atin, lokacin tasowarsa yana ƙarami, tasowar da yake cikin girman shi, shi ma'anan mahudin ne bi hibzillah, Allah yana tare da kansa yana ba shi. To shi na nan ya ce fasaqatan makshiyan alai, da ya faɗi ya suma, sai shi ne sai ya zo, sai baffansa ya zo, hankalinsa tashi, sai gan shi a sume, idan sama haka, da ya ɗaga Ya dawo cikin hayyacin sai ya ce, dan dan uwana, me yake faruwa ne? Sai ya ce ai umarni ake ban cewa kar in yadda in bayyana tsiraici. Karatun ya fita ai ko? Umarni yanzu nan aka ban cewa kun kada wani abu na jikinka na tsiraici ya bayyana. Ma'ana kenan waccan shawarar ba bata ko? Waccan shawarar babu ita kenan. To kaga wannan kuduwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka ce yake gaya mana kullun cewa komai na Annabi karatu ne. Komai na manzo Allah karatu ne, komai na shi. Kaga a nan ma ya ba da karatu, shi yasa Imam Bukhari sai ya ɗauko wannan hadisin. Kaga na qabla al-bi'sa ne ba, amma sai ya kawo shi cikin cewa ba a so mutum ya bayyana tsireci. Ga yadda manzon Allah yayi, ga abin da ya faru, ga umarnin da aka bashi, ga karatun da ya fidda mana a ciki. Da cewa kar ka sake ko a shawara kar ka yadda ka kai abin da zaka bar tsireci. Mun gane sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ru'iya ba'da zalika uryanan, tun daga nan ba taba ganin Annabi da wani abu na bayyana tsiraici ba. Mun gane fa ma ru'iya, ba a ƙara ganin shi ba. Ba'da zalika, ba haka uryanan, wani ya ce ya ga tsiraici na Annabi babu shi. Mun gane yawa tun daga nan fa ma ru'iya ba'da zalika uryanan sallallahu alaihi wasallam. To shi ya saka Imam Bukhari sai ya kawo shi a cikin wannan babi na karhancin ta'arri fi salati wa ghairiha, ba su a bayyana tsiraici cikin sallah da kuma watan sallah. Babu salati fil qamisi was sarawili wat tubbani wal qaba'i. Lokaci ko?
Na'am.
Bari mu aje, in ya so sati sai mu shiga shi wannan babin tun da gobe fiqh ne. Ba mai tambaya ko?
Amma kuma malam, kamar mutumin da zai zo ya yi sallah da irin vest haka nan da nan ɗin duka.
Na. Eh. To akwai wando ai ko?
Eh, akwai wani.
Sallah ta yi, sai dai ba a so.
Na'am.
Eh, saboda ku zu zinatakum inda kullum masjidi.
Na'am.
Ana so kai shiga mai kyau in za ka yi sallah, za a gana da Allah.
Na'am.
Kawai dai duk shigar da mutum ya san ba zai je gaida mai martaba da ita ba.
Na'am.
To ya kiyaye gaida mahalicinmu gaba ɗaya da ita. Eh, in aka ce mu je ka raka mu gaisuwa gidan mai martaba, ka san shiga ta kamala za ka yi ko? Ai mutum ba ya je da wando da bes ba. Na'am.
Ko masu haka
Na'am.
ko manomi ya yi tayi da tayi.
Na'am.
Ko kayan ya su da masallaci da shi.
Eh, yi sallah da shi.
Ai kuma ba zai yi zuwa ne ga martaba.
Eh, wannan sallah ta yi wai saboda ana duba larurar su ne su. Eh, sallah ta yi, amma dai sun samu ya zama kana da kayanka na abin yawa. Imam Malik ya kawo hadisi cikin Muwaɗɗa cewa sahabbai za su je gona, kayan su na maƙuna na aikinsa na wahala daban, kayan da za su sanya lokacin sallah su yi ibada da ita daban.
Na'am. Na'am.
Eh, saboda haka kaga mai gareji in zai fita ya fita da kaya mai kyau a leda. In lokacin sallah ya kawai cire wannan mai dukun dukun din ya aje, ya sa mai kyau ya sallah.
Allah ya saka.
In ya gama sai ya cire ya sa uniform ɗinsa na aiki, sai ya ci gaba da aiki. Eh, ko mahauci, yawwa, ko mai aikin mai kace ɗayan gona, yawwa, ko aikin jima duka.
Na'am.
Eh, sai ya zama ya kwaɓe wannan ya sa mai kyau ya yi ibada. Ku zo zinata kuma inda kulli masjidin, kayan da ba za ka je ka gaida ɗan adam da shi ba ma, balle Ubangijinka Allah za ka gaida shi. Amma duk da haka walillahi al-masalul a'la, walillahi al-masalul a'la, misali ne, ba wai ana kwatanta Allah da halittarsa ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Ana kare martabar girman makamin ganawarka da Allah. Da al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Ina fata mun gane.
Ina dai nuna cewar mutum ya gane girman inda zai yi.
Yawa, inda zai je ibadan nan.
Na'am.
Eh, sosai kuwa.
Wanda wala zai iya yi sallah tare da glass a idon sa ko da baki ko kuma fari. Wanda wani da aka bare zai zuwa wani babban mutum ya san shi ba da mutum ya shiga ɗan glass ko ya zo da.
Eh. Eh, wannan ya danganta, illa rura ce. Illa rura ce, wani an bashi ne bakin glass saboda ciwon ido. An ce kuma kar ya cire saboda haske, ba idan baya son haske.
Na'am.
Zai iya sa abin shi ba damuwa ya sallah, ko bakin ko ja ko fari, ba damuwa. Ko kuma in ya cire glass ɗin baya iya gani, medical ne, sai ya sa abin shi ya sallah da shi, saboda in ya cire ba zai gani ba, amma in ya sa zai gani tantarawai. Duk wannan larura ce, ba komai. Ko a aikin hajji zai iya sawa, ko a sallah zai iya sawa, malamai sun ce haka. Amma haka kurun mutum saboda ado, akwai glass ɗin ado, ka sa ya sallah da shi. To a al'ada glass yana ɗan sa jiji da kai, yana ɗan sa jiji da kai ko kaɗan ne ko in ka sa glass. To kuma ana son tawadi'u ne a gaban sallah, a gaban Allah. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Ana son tawadi'u, ka zo mai kaskan da kai, yawa. Amma in larura ce kuma ka san cewa wani da ya sa glass ɗin shi ma ka san ba na wannan jiji da kan ba ne, amma larura ne ko na. Amma kaman baki ka ai sunan shi ma not menene, yawa, ka ga to ka zo kai shi a gaban mahalicci, yawa. To wannan shi na.
Malam, kaman Satin can mun je masallacin can. Wani ya zo ba sallaya. To kafarsa akwai takalmi, sai wani yake ce masa kar ka cire takalmin, kawai ka yi sallah.
Ya sallanka da takalmi.
Sai nake ce masa ai bai dace ba, ya cire ko kuma ya canza wani. Sai yake nuna shi kuma wancan ɗin yake nuna cewar kamar me yasa zan ce masa kar ya cire. Shi ne nake ganin sallar tasa ya ta yiwu ko kuma dai.
To a taƙaice dai sallah da takalmi ko? To sallah da takalmi, duk da cewa akwai hadisin da ya ka annabi ya sallah da takalmi shi, da wannan suke magana. To amma ba a so mutum ya zo ya yi sallah da takalmi, ya kwaɓe ya yi sallan shi da ba takalmi ya fi, saboda a hadisin Imamun Nasa'i ya kawo cikin sunan ɗin cewa annabi ya cire takalmansa ya ajiye a gaban shi sai ya sallah. To da wannan malamai suka ce in za ka yi sallah, cika da batsuro shine ka cire takalmanka. To amma akwai babin da kuma ya kawo yin sallah da takalmi, wai ma'ana in larurar hakan ta taso, saboda su malamai duk abin da kaga sun kawo suna nema mutane mafita ne. Akwai inda zai ritsa ka kila dole ya kai da takalmi. Mun gane? Akwai inda zai ritsa, yanzu kamar soja, wannan takalmin nasu a fagen fama, kaga ba zai a ce sai an kwaɓe shi tukun za a yi sallah ba, ko? Saboda yana musu amfani hatta wajen abin nan namun daji haka, ko irin su maciji ko kunama, in ya kasara yana tare musu. Yawwa, to ala ayi halin da ya zama dai in larurar hakan ta kama, in ka yi to wancan hadisin zai fi dare. Mun gane? To amma shi ma sai aka ce idan za ka yi sallar da takalmin, misali in ta kama, to sai ka kwaɓe takalmin ka duba bayan shi, ka tabbatar ba najasa ko kaɗan, tukuna in sallar ta kama sai ka yi da shi. Amma ka kurum ka zo a ce ba yi sallah da takalminka ba tare da an baka wancan umarnin nan duba kasan shi ba, ka yi sallah, to ka yi sallah ala gairi sunna, ba sunna kai ba. In har akwai najasa, to ka yi sallah da najasa a jikinka. Mun gane? Lokacin da ya ce ya sallah da takalminka, to ba wannan umarnin ya kamata ya bashi mutlaqan ba, sai ya ce mar cire ka duba. In ya duba ba najasa tukuna sai. To ka mafi yawan takalmin ma akan najasa suke tafiya, saboda layukan mafi yawa da suna cike ne da najasosi wanda ake takawa. Ina fata mun gane. Wannan dai shine a maimakon ba da umarnin a yi da takalmi, yi ba takalmin ya fi. In larurar yin ta kama, to in an yi ɗin kuma shikenan babu damuwa. Eh, wani yana ta umarnin a yi sallah da takalmi, a shiga masallaci da takalmi, a yi wa da takalmi. Sannan ɗaya daga cikin ɗalibai sai ta kama ya shigo gidansa, aka ce sai ya amsa sallama, kawai sai ya shiga har cikin falo da takalmansa, har cikin falo da takalman shi. Malai yana gani ce, a kai ya haka kuma har cikin ɗaki, har falo na da takalmi? Sai ce gata malam, da masallaci da ɗakin ka wanne fi daraja? Yace da masallaci da ɗakin ka wanne fi daraja? Sai ce to ai kuka ce bana yi sallah da takalmi, muna shiga, kun ba mu umarnin shiga masallaci da takalmi, kuma na shigo falonka da takalmi ka ce in kwabe. To kaga akwai ire-iren wannan, shi ya saka Ko a hadisi ɗin babi biyu za ka ga sun aji, da babin yin sallah ba takalmi da babin yin sallah da takalmi. In larurar ta taso, to wannan hadisin na ayi da takalmi sai ya ba ku mafita. Mun gane ai. Amma in babu larurar, kawai ayi sallah ba takalmi shine a'ala. Allah ya taimake mu. Allahu a'lam. Alhamdulillah. Na'am. Na'am. Eh. Duk a cire ya fi mana. Eh, ita ma sunanta sallah, duk da cewa ita gairu zafi gairu ruku'in wasu sujudin ne ko? Ita ba mata ruku'i, ba mata sujada. To akwai malaman da suka ce in kamar wurin kana tsoron akwai najasa, to wai sai ka kwaɓe sawayenka, sai ka tsaya akan takalmin. In ka kwaɓe, kar ka yi shi da takalmin, ka kwaɓe yawa sawayen naka, sai ya zama kana kan takalmin. Shine ra'ayin wasu malamai. Sai ya zama kana kan tudun takalmin. In aka ce assalamu alaikum, sai ka sa takalmin. Yawwa, saboda in suna sawunka din akwai wacce magana da baka buɗe ka duba kasan da najasa ko ba najasa. Eh, wannan shine. Allahu a'lam. Na'am. Eh, inda zafin rana, to shi ma larura ne, amma shi ba dai sai ka kuɓe ka hau kai ka tsaya ɗin da duka duka zai fi yadda ba za a ce wani yayi sallah da takalmi ba. Eh, za ka kwaɓe sai ka hau kan tudun sai ka yi. Balle ma duka duka ma ai ba wani daɗe wanda har zai sa ranar ta dame ka ko cikin kabbarori dai guda huɗu. Ka san shi matsalar in wani abin ka na duniya kake fa, duk wannan ranar suwaye duk ba za ka ji shi.
Ba za a ji ba malam.
Eh, sai an zo fuskar yi wa Allah ibada. A nan ne sai ga ana ta neman mafita, akwai rana, akwai najasa, akwai wane ne, ba mu yadda da gurin ba, ba mu yi kaza ba. Amma can za gan shi da gumin sa sharkaf a rana sai ya yi ne wajen neman kuɗi.
Na'am. Allah ya saka.
Takalmin ma babu a sawun shi, ranar ma baya ji a lokaci.
Sosai ma.
Ana ta karɓan kuɗi, amma da an zo fuskar ibada sai kaga mutane rauni ya kama mutane. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahu. Yawwa, ai haƙuri wajen ibada zai fi. Wasta'inu bis sabri was sala wa inna lakabiratun illa alal khashi'in. Qad aflaha al mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Al khushu' ake buƙata, a sa khushu' a ciki, ka daure. In ka fuskanci Allah, ranar ba baka jinta. Sallah ibada ce, tafiya gurin Allah. Kana gaban Allah, yaushe wani rana zai dame ka ko wani abu? Masu yi da gasken ba su san da ranar ba, ba sa ganin ta. Ba su san ta ba, ba sa jin zafinta, ba sa ganin ta. Da sun ce Allahu akbar kawai sun zubar da komai. Daga hannun da kai na Allahu akbar, ma'ana ka zubar da komai ne. Yanzu ba komai, ba kowa, ba duniya, ba komai, sai Allah kadai a gabanka, Allah ne kadai a zuciyarka. Kawai shi ya saka ya ce fashtagil bi muraqabati maulaka, ka shagala kawai da girmama Ubangijinka. Magana jin zafin rana babu shi. Lokacin da kake tsaye, kafafunka biyu suna kan siraɗi ne. Damanka ga aljanna kana neman shiga, hagu ga wuta kana neman tsari, bayan ka ga malakul maut yana ga sallar in karɓi ranka, gabanka kuma ga Allah kana ganawa da shi. Haka ake so ka tsaya. Washtagil bi muraqabati maulaka, ka tsarka, ka karkade zuciyarka an kulle masu wallah daga dukkan abin da ba Allah ba. Wannan shine ake so a sallah. Amma har in kana tunanin akwai wani abu zai kawo maka barazana a sallah, a'a, da saura har yanzu, in ji bayan Allah arifai haka suka ce. Allah ya taimake mu. Allahu a'lam. Alhamdulillah. Abinda muka yi na daidai, Allah ba mu ladan mu duka, na kuskure ko tuntuɓan harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah ya sa wannan makaranta karatu da muka yi ya zama hanyar tsira mu duniya da lahira, ya zama kuma karantar da karatun ya zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai mana shi gaban annabi, ya ɗaura mana shi akan mizani, ya zame mana sanadiyar haɗuwar mu gaban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya ƙasar mu Najeriya, jihar mu ta Yobe, karamar hukumar mu ta Bade, garin mu na Gashuwa, unguwannin mu, gidajen mu, iyalan mu, dukkan mu, rayuwar mu, Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya mana luɗufi.
Wannan matsala ta man fetur ɗin nan, Allah ya kawo mana sauƙinsa. Matsalar da ake ciki na man fetur, Allah ka kunce mana wannan matsalar, Allah ka sauƙaƙa shi ya zama cikin sauƙi. Allah, idan cire tallafin nan da aka yi ita ce matsalar, in dawo da ita shine warwarewar matsalar, Allah ka sa su ko ba su shirya ba, yadda suka ɗau hannunsu suka ɗaura cirewa, ka dawo da hannunsu su dawo mana da tallafi, Najeriya ta samu walwala ya rabbal alamin. Allah zaka iya, wa ma zalika Allah bi azizi. Duk abin da zai zama shine samun sauƙin Najeriya, samun sauƙin al'ummar Najeriya, Najeriya ta saitu, a samu jin daɗi da walwala cikin kowane abu. In a hannunsu abin yake, to Allah ka sa hannun nasu, ka ɗauko hannun ka ɗaura su yi shi a samu lafiya ya rabbal alamin. In wani zunubi ne kuma ya haɗa, to Allah ka yafe mana zunubi. In jarrabawa ce kuma, Allah ka ba mu ikon ci, ka ɗage mana jarrabawar ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka ya arhamar rahimin, marasa lafiya mu gida da asibiti, maza da mata, manya da ƙanana, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka inganta mana lafiyar. Magabatan mu, Allah ka gafarta musu, mu da suka bari, Allah ka albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah, muna roƙonka ka tsare mana imanin, ka saita mu, ka saita mana shugabannin mu namu duka. Duk abin da zai zama saituwar mu da mu da su duka, Allah ka saita mu ya rabbal alamin. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ka kiyaye mu da kiyaye, ka daura mu akan daidai. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. اللهم بك نصبح وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تبسطه أو ضر تكشفه أو ذنب تغفره أو شدة تدفعها أو فتنة تصرفها أو معافاة تمن بها برحمتك إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم.